Abdul J, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Abdul J, littafi na shida. A littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda gun wayoyi ya je yana kallon wacce za ta dace ma da Aisha yake kallo. Haka dai ya samu wata purple haɗaɗɗiya, sannan ya siya ya fito suka wuce. Lokacin ma da suka je ma an kusa shiga magariba. Hakan ya sa ya miƙa mata, ta ce zai je dawo. Ta faɗa wa inna zai je dawo. Ta karɓa tare da godiya, duk da bata san ma menene a cikin wannan abun da ya bata ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Hajara Mami, wato na Tigir, ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni kuma Sadiq Namiji wanda ke karanta muku shi. Da gudu gudu Sauda ta shiga gidan mom da ke falo tana kallo, ta yi sauri riko ta. Me haka kuma na ganki haka? Sake fashewa ta yi da kuka, kallon ta kawai mom ma ke yi. Haka daɗin ta ma ya zo ya same su. Tsaki yayi ya samu gu ya zauna tare da cire hular kanshi yana fifita da ita. Alhaji, wai lafiya ne? Lafiya kalau, kawai dai dan ta gan shi ma da wata shikenan fa duk ta bi ta damu, wai ba zai so ta ba. Ko me a ciki? Ita yarinyar ma ai da shishigi ma ta samu guke, ke da ke ma yar uwarsa, ai dole ne ma ya soki, in ba haka ba ai sai haɗa shi da manya. Dan daga ni ma daga ganin ta ma za ta yi rashin ji. Ki ma fa daina damun kanki fa, ba bai isa ya ƙi jin maganar manya ba. Riƙo ta mom ta yi, wannan kawai dai ya saka ki shiga cikin damuwa. Kar ki wani damu, ai na san ma duk janta bata kai ki ba, saboda haka dan Allah ki daina daga hankalinki a kanta. Mu ma baki ganta ba fa, wallahi ta fi ni kyau, taya ma zai so ni bayan ma ban san ma ya zan yi ba gaskiya ni kam. Ke dalla can, ki daina daga hankalinki. Ko da boka za mu shawo kanshi. Kallon mum da yayi. Ya gara ma dai ki je gun bokan da ya shawo miki kansa. Kai ita ma ki dawo mata, ki cire mata hankalinta akan shi gaba ɗaya. Zaro ido mum ma tai. Ni din ce na je gun boka saboda kai? Allah ya sauwaƙe wallahi. Na ga alamar kana ƙoƙarin ka ɗaura cewar kenan, wato na je boka ne akan ka ko? Murmushi yayi, ai na san komai. Hakan da suka yi ya ba Sauda ɗin dariya, ta murmushi, hakan kawai ya sa ma suka yi dariya, dama sun saba sa ta dariya ita. Kar ki damu kin ji ta? Daga kai ta yi alamar ma ta ji, sannan ta ci ta yi ciki. Mun ma ta harare kawu tare da barin gun, ya fita da dariya yana mata dariya. Har ƙofar gida Bala ya kai ta. Kallon shi ta yi, na gode. Murmushi yayi, you are welcome. Kallon ta yi, alright, Hasina, kar ki sa damuwa a ranki kin ji, ki je ki jawo kanki wani ciwon. Thanks for your care. Bala, na gode sosai. Ni ne da godiya da aka bar lokaci ma, ya faɗa tare da ɗaga mata hannu alamar bye. Ita ma ta ɗaga mai hannu sannan ta wuce. Cikin gidanta ta shiga, yanzu wannan gidan ya kusa ma ya zama ma ba nata ba. Ba za ta sake kwana ciki ba nan da ba da jimawa ba. Ina kuma za ta nufa wallahi Allah masani. Ta ce tare da shiga ciki. Da sallama Aisha ta shiga gidansu. A sannu da zuwa, har ma aka gama meeting ɗin ne, wai har an gama? Eh inna wallahi, shine ma kike ta sarƙewa tsabagen ma kina son ki tambaye ni? Ta faɗa tare da zama inda innan take. Ashe ya je bai da kirki wallahi. Ya kori wasu aiki dan ma kawai dai sun ga kamfani ya tsaya suka yi tafiyar su, shine fa ya kore su aiki fa. Ko imani ma babu. Sakin baki inna tai tana kallon ta. Shine rashin imani? Ai ban ga wani abu ba. Wani ne ya ce su bar aikin nasu su ƙirƙi amana. Inna har da anti Hasinar fa, dan kawai dai bata je ba ta zauna tana jinyar babanta. Ai ya kamata ya mata uzuri. Tsaki innan ta yi. Ni dai ina jin wannan yarinyar bata da kirki haka, ta faɗa tare da miƙewa ta yi ciki. Aisha kuma ta ɗibi ruwa ta yi alwala sannan ta shiga ciki. Ta yi sallah. Tana nan zaune har aka yi isha'i ta yi sannan ta cire hijab ɗinta. Kallon ta innan ta yi. To sai ki tashi ki ci abinci ko? Ɗaukar shinkafar da miya Aisha ta yi, ta ci sannan ta yi shirin kwanciya. Kallon ta inna ta yi. Yauwa, ko ba za mu hirar ba ne yau kan har ma za ki kwanta? Inna, ni kan kaina bacci wallahi nake ji, ni kan babu abun da zan yi. To ai shikenan, inna ta faɗa tare da kunno rediyo tana jin, ita kuma ta hau gado abunta. Kin yi kyau, wannan Zainab ɗin ta iya kwalliya wallahi. Wannan kalmar ta faɗo mata. Hakan ya sa ta ma murmushi, sai a lokacin ma ta tuna da wannan abu da ya bata. Hakan ya sa ta sauka ta ɗauko kwalin waya ce sosai ta yi mata kyau, ga sim nan da gani ma sabo ne. Hakan ya sa ta saka a cikin wayar sannan ta miƙa wa inna. Inna, kin ga wayar da yaya je ya siya min ko? Karɓa innan ta yi. Ina ni ina iya wannan wayar, kaga masoyan asali, ta faɗa tana kallon Aisha. Aisha ta ce tare da kwanciya. Ki sa mun wayar a caji ta kwana. Murmushi nan ta yi. Ana so ana kaiwa kasuwa. Ki bari dai wata ta ɗauke shi, wallahi ni kan babu ruwana.
Murmushi kawai Aishan ta yi, abunta ba yadda za a yi ta ce wani abu. Washe gari yau kam Jeman ya tashi da shirin zai koma gidan da ya siya, wato gidan su Hasinat. Gun baba ya je ya bashi komai na wannan gidan da yake ciki, sannan ya mai sallama tare da sanar mai zuwa zai canza gida. Yau kam Hasinat da wuri-wuri ta miƙe saboda za ta je aiki, bata san ma wannan rashin mutuncin da zai iya mata ba. Za ta je ta bashi haƙuri, ta yanke wannan hukunci ne don ma bai zama lallai ya zo nan ɗin ba. Don ma da kuɗi a hannunta. Tana shiryawa ta kama hanya ta hau taxi har bakin kamfani ya sauke ta. Kallon kamfanin ta yi, an canza wa kamfanin suna Abdul J Art Company ta ga an sanya. Kallon sunan ta yi, designing ɗin ya yi kyau matuƙa. Shar hawaye da ya zubo mata a fuskanta ne ta share su. Shiga kamfanin ɗin ta yi. Shiga kamfanin ta yi, bakin Hafsat kawo take gani, bata ce komai ba, kawai dai ta shiga ofis ɗinta da ta san nata ne. Idon ta ya sauka kan wani da ke ta fama da zane a system ɗin da ke gaban shi, wanda ma take amfani da shi wajen yin zane in dai sun samu aiki. Juyawa yana kallon ta jin an shigo. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Good morning." "Morning, sunana Bilyamin Abbas, wanda ya replacing ɗin gunki. Sannan oga ya ce ki je ofis ki same shi, yana son ganin ki." "Ok, na gode," ta faɗa tare da ficewa da sauri-sauri don kuwa hawaye yake son zubo mata a idanuwa. Sannu da zuwa, ta ji muryar Bala a bayanta. Hakan ya sa ta goge hawayenta da sauri ta juya tana murmushin dole sannan, "Sannunka Bala. Har kin zo? Har kuma kun fito ko?" "Eh wallahi." Murmushi yayi, "Kar ki damu fa. Ni na san baki saba wannan fitar safen ba ko? Yanzu ƙarfe 6 kuma ƙarfe 8 ake zuwa. Oga tun ma ƙarfe 8:30 ya zo. Ya ce yana son ganin ki. Kar ki damu, ba zai kore ki ba." Murmushin yaƙe ta suka nufi ofis ɗin Abdul J ɗin. A ƙofan ofis ɗin ta ga an rubuta Abdul J office. Ta ga an sa yadda aka rubuta ya yi mugun burge ta. Gabanta ta ji ya faɗi. Ta kalli Bala a kaunta, "Tsoro nake ji fa." "Kar ki wani damu fa, yana da sauƙin kai, komai ma zai zo normal, zai tafi miki normal. Ke dai dan Allah kar ki nuna tsoro." Ta sauƙi ajiyar zuciya. "Ok, to shikenan, bari in shiga. To a fito lafiya," ta faɗa tare da yin gaba. Da sallama ta shiga, idon ta ya sauka kan shi da ya riga da ma ya gama zama handsome, yana rubuce-rubuce a fayil. Ansa ta amsawa ya tare da kallonta ya ce, Hakan ya sa ta ƙarasa, a ƙa'ida sau sai an maka izinin zama, tana gani a gun ɗinta. Amma su riga sun shigo, hakan ya sa ba ta yi garajen zama ba ma, sai dai kawai ta tsaya. Tana tsaye tana kallon agogo har ta yi awa guda a tsaye, sai da ya gama abin da yake lokacin ma duk ta bi ta gama gajiya. "You can sit down," ya faɗa tare da miƙa mata waya, ta karɓa tana kallon shi. Duba wani contact zaki ga my sweetheart, ya faɗa yana kallon ta. Ta ko duba, "Na duba." "Yauwa, ki shiga text don Allah, zaki rubuta mata text ne." "Okay," ta ce. Har mood nata ya fara canzawa. Ki sa "Ina kwana my one," ta rubuta. Yayi ta faɗa mata tana rubutawa, sannan ya gyara zama, "Ki sa mata, ki faɗa wa inna ta shirya, yau za mu koma gidan da na siya." Da sauri sauri ta kalle shi, gabanta na dukan hamsin hamsin. Hawaye ne cika idonta, zaro ido ta yi. "Ah, ya na ga kin canza, dukan ki nayi?" Ta ɗaga kai alamar a'a. "Cizon ki nayi?" "A'a." "Okay, to me zaki mun kuka? Kalan kala ma ki tara min jama'a ko?" Bata ce komai ba, ta rubuta kamar yadda ya ce din. Dan Allah ku yi haƙuri mu rinƙa skipping ɗin labarin nan gaskiya. To, washe gari kam da wuri-wuri Hasina ɗin ta tashi wajen ƙarfe 6, sauri-sauri ta miƙe, ta shiga toilet ta yi alwala, sannan ta tada sallah. Tana fitowa ko Aisha ma bata gani ba. Aikinta ta fara, tana son yau ma ta ba Aisha mamaki, ta nuna mata ita fa ta iya duk wani aikace-aikacen gida. Sannan sanda ta gama shara sannan ta fara mopping, tana gama ta fara goge-gogen su dining su kayan kallo. Bayan ta gama ne ta isa tare da kallon falon ya fita fes da shi, murmushi ta yi, "Ashe ni ma na iya aiki." Kicin ta nufa ta fara wanke-wanke tana ɗaurayewa. Aisha ta shigo tana faɗin, "Wo, gaskiya anti kin burge ni, dama haka kika iya aiki?" Ta faɗa da sigar wasa. Kawai Hassana ɗin ta ce ita ba za ta yi dariya ba. Wato ma har Aisha ma ta fara raina ta ko? Murmushi Aisha ta yi sannan ta ɗauko ɗan dankali ta fara ferewa. Hasina tana gamawa ta zo suka ci gaba, ba wanda ma ke wa wani magana har suka gama, sannan Aisha ta tsame hannunta ta jawo kujeran kicin ta zauna.
Ɗaukan dankalin Hasina ta yi ta wanke, sannan ta zuba ruwa a ciki, ta ɗauko wani ta zuba, duk da ruwa ma ba wani gamawa ta yi ta tsantsamewa, ba za ta zuba a cikin komai ba, ba za ta zuba shi a cikin mai ba saboda ruwan bai gama tsantsamewa sosai ba. Da sauri Aishan ta miƙe tare da riƙe hannunta, "Haba haba anti, ta ya ma za ki zuba haka in dai ba so kike ma ki tada mana da wuta a cikin gida ba? Ai ya kamata a ce kin tsaya tukunna ruwan ya tsantsane. Sai kin tsame shi tukunna sannan ki zuba ɗan gishiri kaɗan kafin ki zuba shi a cikin mai. Amma yanzu da ruwa ruwan nan kamawa zai yi." Hakan kuwa ta yi, sannan ta zuba. Ta ɗauko ƙwai ta fasa, sannan ta ɗauko magi har guda huɗu ta zuba. Murmushi Aisha ta yi, "Ba dole ya je ma ya kasa cin abincinki ba, haba anti. Wannan ai yayi yawa, sannan ma baki yanka albasa ba, ƙarnin zai yi yawa." Ita dai bata ce mata komai ba, ta ajiye ta, ta ɗauko kuka, ta ɗauko wuƙa, sannan ta yanka albasa a ciki, sannan ta ɗan grating tattasai da attarugu ta zuba, sannan ta saka magi guda uku ta rage saura. Da sannan ne ma ta fara soyawa, ta iya soyawa sosai kan abun ba har ya ba Aisha mamaki da sha'awa. Sai da ta gama sannan Aisha ta miƙe, "Dan Allah anti, ki ci ki ci ki ji yadda zai yi daɗi. Ai in za ki yi abu ya kamata ki rinƙa auna da brain ɗinki, ki ga yadda zai kasance, ba wai da ka za ki rinƙa yin abun ba. Sannan please dan Allah ki daina ji da kai akan wannan harkar, saboda taimako ne nake miki anti." Tana faɗan hakan ta fice, ta bi ta da kallo kawai ita Hasina ɗin. Tana fita daidai lokacin Jimin ɗin ya shigo, da sallamarsa ta amsa tana kallon shi. "Ina kwana ya je?" "Lafiya ƙalau Aisha. Inna fa bata tashi ba ne?" "Eh, bata tashi ba." "Ok," ya faɗa tare da zama, "dama ina son mu yi magana da ke." "Ni?" Ta faɗa tana kallon shi. "Eh." "Ah, to dama ke da waya nan ɗin." Zama ta kusa da shi. "To ina ji. Wai wace school ma kika ce? Science kike so ko art?" "Science ne." "Ok. Ok." Cewa yayi wace school ta yi, me take yi a school ɗinsu? Science ko art? "Science ta yi," ta faɗa. "Ok. Kina son ki ci gaba da karatu ne ko yaya?" Kallon shi ta yi, akwai wanda ma zai ce ma baya son karatu ne yaya? Murmushi yayi. "Babu. Yanzu wace school ma kike son shiga? Kin ga ai sai ki fara karatun JAMB tukun ko?" Murmushin jin daɗi ta yi. "Ai makarantar da nake son shiga ba sai da JAMB ba, school nursing ce. Midwives nake son na yi." "Ok. Ki ce unguwar zoma za ki zama. Kar ki damu fa, duk sanda ma na ji an fara sai da fam zan saya miki ko, sai ki dage da karatu." Murmushi ta yi, "To na gode." Fitowar Hasina kenan ta gansu zaune, Aisha sai murmushi take, bakinta ya ƙi rufuwa, gabanta ya faɗi, ina jin duk fa abin da ta faɗa mata yana son ta. Dan ita kan ta san Abdul ba zai taɓa son ta ba, amma ba yadda ta iya, wucewa kawai ta yi amincewar Hafiz ko za ta samu sassauci ta amince masa kawai. "Ina kwana?" ta faɗa tare da ɗan durƙusawa. Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa, sannan ya ɗaura. "Wallahi kika sake yin abinci irin na jiya ko ranki sai ya ɓaci. In kina kika sake kika saka na ci abincin irin na jiya ko wallahi ranki sai ya ɓaci. In kina cire wani jiji da kai to ki koya. In kuma ma ba za ki koya ba to ki san yadda za ki yi, dan ma kin san ma ba zan ɗauke ki aiki ba, ba ki iya komai ba." Kawai ta ce, ta ci gaba da abun ma da za ta yi. Duk sun haɗu a dining inda Hasinar ke tsaye ta gama zubawa Jiman ɗin, tana jiran abun da ma zai biyo baya ne. Hakan ma inna shi kuma su kallon abun ma sai ba Aisha dariya, ta kuma murmushi, sannan tana wasa da hannunta. Dankalin ya kai baki sannan ya ci ƙwan. Bai ce komai ba illa ma kallon Hasina ɗin da ya yi ta gefen ido, sannan ya ci gaba da cin abincin shi. Ganin ma bai komai ba ya sa Hasina ɗin sauƙi ajiyar zuciya, ta kalli Aisha ta yi mata murmushi, ita ma ta mayar mata. Inna kuwa dariya ta yi ta kalli Abdul. Kafa bala'in tsorata wannan yarinyar, dan ma kawai dai tsoron ma a maimata irin abun jiya ta yi. Murmushi bai ce komai ba. Wucewa Hasina ɗin za ta yi, Aisha ta kira ta, "Anti Hasina ɗin ba za, anti ba za ki ci abincin ba ne?" "No Aisha. Kin san na kusa makara, gara ma in je in shirya ko kuma a gun aiki, kin san dai abun da zan ci jiya ma na yi laifi," ta faɗa tana kallon Jeman ɗin da bai ma nuna ma ya ji me ta ce ba. "Ok kawai," Aisha ta ce, sannan ta ci gaba da cin abincinta.
Oh, ta faɗa bayan ta gama shiga ɗaki. Na san komai zai yi daidai. Na san Abdul J zai so ni ko ba yanzu ba. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta yi abun dai da za ta yi, sannan ta fito ta ɗauko atamfa ta sa. Yau kan fa ta yi kwalliya sosai, yaushe rabon da ta ji irin wannan kwalliyar ta ma kanta. Zama ta yi a gaban madubi ta ɓata lokaci ta ma kanta kwalliya mai kyau. Suna falo yanzu zaune, Jeman yana wa Inna magana. Inna, zancen Aisha ne, zan nema mata makaranta, sannan kuma ina son dan Allah ki faɗa mun inda zan je neman izinin auren Aisha. Murmushi innan ta yi, a gun kawu zaka je, komai zai faɗa maka. Ni dai in dai Aisha ce na baka halak malak ko da na mutu ne. Murmushi yayi. Kuma ai in dai ba sauna take ba, ba za a mata dole ba fa inna, kin san ma ƙanwata ce, ƙanwa take a gona. Ya faɗa yana kallon Aisha da ta yi ƙasa da kai tana wasa da yatsan hannunta. Murmushi a fuskanta. Murmushi shi ma yayi duk da bai samu amsar abin da yake nema ba, amma in dai ya dawo zai nuna Aisha irin san da yake mata tun sanda ma ya fara ganin ta. Miƙewa yayi, ni zan wuce inna. Sai a lokacin idon shi ya sauka kan Hasina da ke tsaye kamar magunki, duk da dai bai ga ma me take gogewa ba, amma fa ya tabbatar da hawaye ne ta yi, amma da gani ma na bin maza ne. Ya yi tsaki a zuciyarsa sannan ya yi wa innan sallama ya wuce abun shi. Ita ta bi bayan shi ya shiga mitan shi shi kaɗai, ita kuma ta nufi gate. Tana fita ta ga Hafiz tsaye a bakin gate yana jiran fitowarta. Daidai lokacin kuma Jeman ɗin ya fito da hancin motar shi. Ƙarasawa kusa da shi ta yi, yana ganin sa da wurwuri nan da sassafe, ya na ganka haka da sassafe haka? Gyara tsayuwa yayi yana kallon ta da kyau. Zuwa ne idan Allah in ga sarauniyata, in kai ki gun aiki. Na zo zan shiga, na ga wani yayanki ya hana a bar ni wai in shiga. Shine fa na ce to bari in jira ki a waje kamun nan. Murmushi tai, na gode fa sosai. Sannan ta shiga, shi ma ya shiga. Yana ganin mood ɗinta ya san bata cikin jin daɗi, hakan ya sa ma ya fara mata barkwancin nata don ta yi dariya. Sai da ya tabbatar ta yi dariya ta fita cikin damuwa sannan ya bar ta har ma gun aiki ya kai ta, sannan ya mata bye bye ya tafi. Jeman kuwa yana ganin su ya tsaki, wato ma bata ji jan kunnen da ya mata ba ko kenan, shine ma sai da ma ta jawo masa wani gida ko to za ta san ma bata da hankali. Parking ya yi a harabar kamfanin sannan ya fito ya yi ofis ɗin shi. Abun ya bashi mamaki da ya ga a buɗe ofis ɗin nashi yake, sai ya sallama tare da shiga. Kawu da ke kan kujerar ofis ɗin yana duba wasu fayil ya amsa ba tare da ya kalli ma Jeman ɗin ba. Hakan ko ya ba Jeman ɗin mamaki, ya ƙarasa ya zauna, duba agogon hannun shi yayi. Ya yi tsaki, shi ma kawun bai kula shi ba illa ci gaba da abun da yake kawai. Wayar ofis ɗin ne ya ɗauki ƙara, Bala, dan shi kaɗai ne ke da key ɗin ofis ɗin. Da sallama ya shigo, "Oga, gani." Kallon kawun yayi kafin nan ya kalli Bala. Alamar ma yana buƙatar ƙarin bayani. "Ina kwana oga? Dama kawu ne ya zo ganin ka, na ƙi buɗe mishi ofis ɗin, ya yi ta mun masifa wai da shi da kai ai duk ɗaya ne, kamar ma uba yake a gunka, shi yasa na buɗe. Za ka iya tafiya, zan kira ka daga baya." "Ok," ya faɗa tare da ficewa. Kallon shi kawu yayi, ko ban isa a buɗe min ofis ɗin ba ne? Ina jin dalilin zuwan naka kawai dai nake son ji kawu. Gyara zama yayi, wato akan wasu da ban ma san na su waye ba ne. Ba a ma san su a familin nan ba. Shine ka ce wa Saudat ka ci mata mutunci. Hakan kenan a tunaninka zan baka ‘yar tawa ka je kana cin zalinta? Haba, ka fa canza halinka, in ba haka ba ba zan ma baka ‘yata ba. Murmushi yayi, kawu kenan. Ai wannan da ne nake son ‘yarka Saudat, amma yanzu bana son ta, bana buƙatar ganin ta ma. Kuma na faɗa mata har ma kar ta sake zuwa min ma gida, sannan kuma ina tunanin bata ma gama faɗa maka komai ba ko, saboda na riga da na nuna mata matar ma da zan aura. Saboda haka kawu, don Allah ka ma cire wannan mafarkin, ka ma daina sa shi a cikin ranka, sannan kuma ka ma daina tunanin ma cewar ma ni zan auri Saudat. Miƙewa kawu yayi, wannan kuma ai baka isa ba, saboda kai na hana Saudat tsayuwa da kowane namiji. Amma tashi ɗaya ma ka ce ma baka san ma da zancen ba, wallahi ƙarya kake, ni kai na ga to ni da kai zan ga wanda ya isa. Ya faɗa yana miƙewa tare da tashi ya fice. Ya ja ya bi shi da kallo tare da bashi harara, ya san ƙarƙari da ya ce zai kai family akan hakan, a ce za a yi meeting, shi kuma yana ganin ba wanda ma ya isa ma ya mai auren dole a family nan, saboda yana da buƙatar taimako lokacin ba wanda ma ya kalle shi, sai yanzu da ya yi kuɗi shine ma ya zama mutum, abun da ma Ba ma zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Kenan ya ja tsaki kawai tare da duba wasu fayil yana dubawa. Da sallama Bilyaminu da Hasina suka shigo, ya amsa yana kallon su. Za su kai kimanin awa 3. A'a, a su ukun suka fara ina kwana a tare ya amsa yana kallon alamar su, yana kallon su alamar tambaya. Oga, dama zane muka yi shine muka kawo maka. Za ka gani, karɓa ya gani ya yaba. Ya ce duk sun yi kyau. A zaɓi ma wanda ya fi kyau sannan kuma a amfani da shi. Ok, suka faɗa tare da ficewa. Haka suka yi ta aikin su kafin nan lokacin tafiya ya suka miƙe don tafiya gida. Su Inna ne zaune a falo, Aisha na yanka alayyaho, Inna na yin abun da ya kamata. Saboda mun daɗe ma bamu ci alayyaho ba, duk yadda ma kika ce ai daidai ne, mu dai ci ne namu, Inna ta faɗa tare da ƙara riƙo rediyo ɗinta a hannunta. Suna nan zaune har Aisha ma ta yi miyar sannan ta ɗaura doya ta yi sannan ta yi musu sakwara. Aisha zaune ita ɗaya a falo, da sallama Jeman ɗin ya shigo, ta amsa tare da miƙewa, sannu da zuwa yaya. Murmushi ya yi mata, sannu da hutu ko? Kallon ta yayi, haka ake kuma ma ba za a karɓi kayan hannuna ba? Haka za a yi auren kuma ma? Murmushi ya je ɗin yayi. Yajin nan bashi da kunya kwata-kwata. Ta karɓi jakan tare da dukawa. With thy respect. Na duka, ya faɗa tare da karɓa. A zan miƙa miki, ki bar shi kawai zan kai shi inda ya kamata. Ke ki huta, na hutar da ke. Ya karɓa tare da yin zuwa ɗakin shi. Hasina da ke bayan su ta yi saurin goge hawayenta ta wuce. Ita Aisha ta bi ta da kallo kamar ma ta so ta gane wani abu, amma kuma ta share kawai bata fahimci komai ba. Bayan Ceman ya gama abun da zai yi, ya nufi falo don zuwa cin abinci. Kallon dining ɗin yayi kafin nan ya kalli Aisha da ke zaune a falo. Waye wannan abincin? Dama dai bata dawo da wuri bane fa, shine fa ne girkin kawai. Akwai. Kafin ya ce ya hau ya tafi dining ɗin. Inna saukowa ta tana mai sannu da zuwa. Inna, ya zaman gidan? Gashi nan dai muna ta yi Abdul. Ya gun aikin? Gun aiki fa da godiya Inna. To Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ba mu sa'a. Inna, wannan yarinyar wai Hasina bata san ma aikin ta bane? Ta ya ma zan ɗauke ta aiki kuma wai wata Aisha ta dinga yi mata aiki? Sannan tana tunanin ma in wata yayi kuma in ɗauki kuɗi kuma in bata. Duk laifin Aisha ne ma wallahi. Ki faɗa mata bana son wannan abun da take mun. Ban sani ba. Ko dan ma ta ga ba zan ma iya mata wani abun bane shi yasa ko? Shiru Aisha ta yi, ita bata ga ma wani fa abun fushi a nan ba, har ma ya ɗauke shi da wani faɗa. Amma insha Allah ba za ta sake yi ba, ita ma za ta yi zuciya. Kallon Aishan yau yadda ma ta yi wani week duk sai ma ya ji ma bai kyauta mata ba, dama dai bai faɗa ma a gabanta ba. Da sallama Asina ta ƙaraso gun su innan ta amsa inna. Banda Aisha da Jeman da ya haɗe rai, ita kuma fuskanta Aisha babu yabo ba fallasa. Kallon inna ta yi da har ma za ta yi magana sai kuma ta fasa ta yi waje kawai dai ta nufi gadin na gidan. Kallon gadin ɗin take tana tuna sanda ma iyayenta suna da rai, ta ji daɗi sosai, ta ga rayuwa mai daɗi kamar ma ba za ta gushe ba, amma yanzu rayuwa ta canza mata. Baya komai ya canza mata. Nan take ta fara tuna baya da sanda ma mahaifinta ke sanar mata, Hasina, ranar aurenki kin san gagarumin bikin ma da zan ma haɗa ba zan taɓa yin irin shi ba. Ta goge hawaye fuskarta ta tuna wannan zancen da mahaifin nata ya mata. Haka ta yi ta zama abun a gurin take zaune har ma wajen magariba ta kusa ta miƙe ta nufi ciki don ma yin girkin dare. Bata ma damu da ta ci abincin ranar ba. Aisha kuwa tana gama zuba musu abincin ta bar gun ta nufi ɗaya falo ta zauna, goge hawayenta kawai ta yi. Me yasa ma akan wata Hasinar ma za ta tsaya ma tana ɓata wa yaji rai? Tun ma da baya so ta daina kawai. Ta daina kawai. Shikenan ba komai ya wuce, ta faɗa tare da ɗaukar remote ɗin TV. Zama ya kusa da ita ta ɗan tsorata dan ma bata san ma da zuwan shi ba, sai jin zaman shi kawai ta yi. Dan ta nuna ɓacin ranta sosai, hakan yasa dan na nuna ɓacin raina hakan yasa ke ma kika nuna ɓacin ranki ko? Da sauri ta kalle shi, a'a ni kan ba haka bane ba fa yaya, ban san ma ranka zai ɓaci bane, amma dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba zan ma sake ba tunda dai baka so. Ok, na gode da kika yi min haka, amma kar ki sake dan Allah. Nuna rashin jin daɗin ki akai dan kin ga na yi faɗa ko? Daga kai ta alamar eh ba za ta ƙara ba. Ok to. Ai dai ban ga kin yi murmushi ba, ta ya ma zan gamsu cewa kin yi haƙura?
Murmushi ta yi tare da yin ƙasa da kai, tana wasa da yatsun hannunta. Ya murmushi tare da miƙewa. Hasina ce ke tafiya sauri sauri kawai take yi ta nufi ma kicin. Bata ma san ma me za ta dafa ba. Kwata kwata ma saurin da take ne ya sa ma bata kula ma da gabanta ba, ta shiga falo, bata lura ma da remote ɗin TV da ke kan tiles ɗin ba. Kawai ya yi daidai kuma da fitowar Jeman daga ɗayan falon sama, yana kan stairs yana tafiya. Yana kallon Hasina ta yi ƙasa ta sha ƙasa ta buge a kanta sosai, don ma har da kanta ma sanda ya bugu. Dariya da ta zo mai ne ya danne, ya ji daɗi da sha ma ƙasa. Daurewa kawai dai take, bata san ma ta fashe ba kan nata, amma ina sai da hawaye suka zubo mata. Taɓe baki ya sauka ya ƙarasa inda take zaune har ma kar ma ki sa ran wai dan na ga yadda kika sha ƙasa ma zan tausaya miki in ce kar ki min bayani remote ɗina, wallahi sai kin biya. In ya so ma sai ki faɗa wa wannan banzan karuwan naki ya siya miki, sannan hakan ma ba zai sa ki ce ma za ki ke zuwa zai hana ki zuwa aiki ba. In dai har ma baki zo ba, wallahi kin koru kenan a aiki. Sannan aikin gida kuma dole ki mun. Kin ji ko malama? Yana ƙarasa maganan yayi wucewarsa gefenta. Yayi abun ma shi kawai ma sai ta bi shi da kallo tana hawaye, dama ta mutu kawai na bi daɗi na da mom ɗina. Me amfanin zamana a wannan duniyar? Ta ƙarasa faɗa tare da fashewa da kuka. Ya za ta yi? Haka dai ta miƙe ta yi ɗakinta don gyare-gyaren da ya kamata ta yi inda ya fashe, sannan ma ta fito ta nufi ma kicin, har ma ta gama girkinta Aisha bata leƙo ba. Hakan kuwa ya bata mamaki, ko dai Aishan ma ta canza ne, ita ma ta canza mata. Mu haɗa littafi na shida na bakwai don jin yadda za ta kasance. A nan gurin zan dakata.